Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya 'yan uwa musulmai, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke gabatar da faɗakarwa akan addu'a da muhimmancinsa, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Idan mutum ya zo yin buɗe baki, akwai addu'an da ake buƙata ya yi a karantarwar addinin Musulunci. A taƙaice, ga abin da ake so mai buɗe baki ya faɗa. Da farko, in za ka ci abincinka, sai ka yi bismillah, ka ce bismillahi. Bayan ka wanke hannu, ka wanke baki, kuma ka ci da hannun damanka, ka ce bismillahi, da sunan Allah. Sai ka faɗi wannan addu'a, ka ce: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Ma'anan wannan addu'a shine ƙishin ruwa ya tafi, sa'annan gumi kuma ya bushe, sa'annan kuma lada ya tabbata in Allah ya so. Ma'ana, ladan azumin nan ya tabbata. Saboda haka wannan addu'a ana so mai buɗe baki ya yi, domin a wani hadisi manzan Allah yake cewa sallama: lissa'imi farhatani, shi mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki na farko inda iftarihi, a lokacin da yake buɗe baki. Sa'annan farin ciki na biyu kuma a lokacin da zai haɗu da mahalicci Allah subhanahu wata'ala, da zai ba shi sakamakon ladan wannan azumi da ya yi. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadanmu da azuminmu, sallolinmu, karatunmu na Alƙur'ani, istighfarinmu, hailalanmu, tasbihinmu, da duk wasu ayyuka da Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko muke aiwatar da shi a cikin wannan wata mai alfarma, wata mai falala, watan rahama, watan gafara, watan 'yantarwa. Ga kuma maluma suna karantar da mu tafsirin Alƙur'ani mai girma da shauransu. Muna fata Allah ya musu kyakkyawan sakayya, ala ra'asihim Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir da dukkan mataimakansa, yadda kuma malam ya tura maluma ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, garuruwa daban-daban. Allah ya karɓi wannan aiki ya sa a mizanin lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.